Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
To, ki ƙoƙari da ki sa ido wannan karan, kar ki samu carry over. Ki san yanayin carry over nan ba daɗi, ka samu sai ka yi extra year kuma. Kin ga? Duk wani abin da baki gane ba ko kuma ya shige miki gaba, ki zo ki tambaye ni, zan yi putting ɗin ki through. Akan hanya insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shamsu.
Mami.
Ya na kana taɓa ɓata rai? Me yake damun ka?
Mami, akwai wasu matsalolin da suke tasowa, kuma in ce suka taso, wanda ni yanzu babu wanda zai warware min wani matsalolin suke. Dan ban so in zo yin wani abu da za a ce ban kyauta ba ko kuma na yi rashin kunya.
Ina ji.
Me ke tsakanin Tani da Alhaji Sahabi?
To, Shamsu, ya za a yi in sani?
Don Mufida jiya na je gidansu, ta gaya min wasu maganganu da raina ya mugun zafi. Ta ce wai kaka ya ji ya ci mata mutunci, ya mata wulakanci, ya gaya mata magana da ba shi ba ne a shekarun da yake da a shekarun da ke ya jikan jika da ita. Kuma ya san yaron da nake so kenan zan aura. Dan me zai je yana gaya mata maganganu da ba daɗi?
Yanzu ni dai zan baka shawara guda ɗaya, ka je ka samu abokanayen shi ko wanda suka yi yarinta suka taso tare. Ina ga su za su iya sanin abin da ya haɗa su. Amma kaga da ni da kai yanzu, tunda ba mu san me tsakanin su ba, za mu iya sanin yadda za mu yi solving problem ɗin mu.
Kin ga dai in ya haifi mama, ni bai haife ni ba. Ko abin da ya ɗan da shi ya raba. Ya haife ta, ta haife ni, ta rasu.
A'a.
So kai ka shiga wani lamari na wallahi. Wani irin wulakanci ne wannan da cin mutunci mai taimai. Wannan irin ba shi ya ɗan da ita ba. Ko ba shi ya isa ya ce zai raba ni ba.
To, gaskiya dai ba daɗi, amma ka yi binciken da yadda na baka shawara.
Ko na fa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba. Ni ba shi ya haife ni ba. Wacce ta haife ni ta mutu. Wallahi zan yi duk abin da sai dai duniya ta ce duk abin da za ta ce kai na wallahi.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Ya fita harka na wallahi.